Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma tsawowa tare da sirri na biyu insha Allah game da mutumin da iska suka dama, ko kuma wanda aka yi mishi sihiri duk kuɗin shi suka lalace, ko kuma duk abin da ya samu sai ya lalace, duk abin da ya samu sai ya lalace, abubuwan shi ba su zama, duk abin da ya mallaka ya lalace, duk inda ya faɗa abu baya yiwuwa, in yayi sirri, in ya ja sirri, sirrin baya tashi, in ya kira iska, iskan ba sa zuwa, in ya tasarifi, tasarifin baya tashi, haka kuma kuɗaɗen shi sun taho duk sun lalace, an mishi sihiri. To insha Allahu ga sirrin da ya kamata a yi. Ana samun kwakwa guda ɗaya tak. Idan aka samu kwakwa guda ɗaya tak, za a fasa ta. Lokacin da mutum zai fasa, zai ce: Allah, dukkanin inda hanyoyin arziki na suke, gabar da yamma, kudu da arewa, Allah ka faso min da shi. Insha Allah sai ya fasa wannan ruwan kwakwan, sai ya samu kofi ya zuba shi. Zai samu kwai guda ɗaya, shi ma Allah zai ce: Allah, yadda ka aje sirri a cikin kwai, yadda ba wanda yake sanin abin da yake cikin kwakwa ko kwai sai kai, sai kudurar ka, Allah, dukkanin inda hanyoyi na suke, gabar da yamma, kudu da arewa, Allah ka fasa ta, ka buɗo min ita, ka buɗe min ita. Dukkanin inda jama'a suke, gabar da yamma, kudu da arewa, Allah ka kawo min su. To insha Allah zai fasa wannan kwan, sai ya zuba a cikin, duk ana haɗa su ne a cikin kofi na silba. To bayan mutum ya yi wannan, insha Allah ya gama, to mutum zai samu turaren salamu alaikum, zai ɗiga a cikin wannan ruwan kwan. Zai kuma tamu turaren wani turare da ake ce mishi Bilkis, turaren gimbiya, ko kuma turaren silsilatul ahmar mai kyau, mai jakin nan. Insha Allah idan mutum ya same shi zai zuba a ciki, to zai samu babban kuɗin ƙasar su sai ya sa a ciki. In yana son buɗi na harkoki na kuɗi haka, in kuɗi na yawan lalacewa a hannun shi kamar rariyar hannu, idan ya sa, in ya samu kamar minti 5, to daga nan zai zara wannan kuɗin. To shi wannan ruwan ƙwan da wannan ruwan kwakwar zai kaɗa su. Idan ya kaɗa su, zai ɗan ƙara ruwan zamzam kaɗan a cikin shi. Idan ya ƙara ruwan zamzam kaɗan a cikin shi, zai ɗan samu farin ƙyalle, sai ya je ya sa a bayi. In ya sa a bayin nan, insha Allahu ana wanka da shi ne. To wannan sirrin shi ma sirri ne na buɗe tauraro. Haka kuma in mutum yana son ya yi mu'amala da ruhani ko jinni ko iska, shi ma da Allah ya samu wannan abin ya yi sau uku. Insha Allahu ranar na ukun Allah da hadimar za ta zo kan mutum, kuma za su yi magana da ita, kuma duk wani abu da yake buƙata ya karɓa a gurinta, ko na kuɗi ko na mu'amala ko na tambayoyi, insha Allahu nan take za ta yi mu'amalar kuma za ta bashi wannan abin da yake nema. To daga nan idan mutum ya gama, in yana so a dinga, in dai hadimar yana so ya aikin hadimar ne, to zai je ya samu wani guri sai ya aje wannan kuɗin. To in kun yi magana da ita fa, insha Allahu daga nan duk abin da kake so na kuɗi, to a wannan gurin da ka sa wannan kuɗin za ta dinga ajiye maka. Sai mutum ya samu kuɗin, sai ya mishi shaida na maka, yadda in ya zo ebewa kada ya haɗa ya ebe da shi. Kar ku ga mun yi amfani da sefa wajen aikin. Shi wannan aiki ana iya yi da kowane irin kuɗi, kowane kalar kuɗi ana iya yi, sai dai mutum ya kiyaye ya yi shi kamar yadda muka faɗa insha Allahu. Idan mutum ya gama, to daga nan insha Allahu zai ga abubuwa na ban al'ajabi. Haka wanda aka yi ma sihiri ko wanda aka yi ma jifa, insha Allahu in dai ya amfani da wannan zai ga abubuwan ajaibu da abubuwan ban mamaki a cikin mafarki baccin da zai yi insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Ruhanai Zaria. Amma fa yan uwa a sani, wannan baƙar hanya ne na baƙin lukudi na samun kuɗi. Eh, insha Allah sirri ne na samun kuɗi. Don haka in mutum ya kuma ya samu abubuwa na baki, domin gaskiya duk wanda ya aiwatar da wannan sirri zai samu kuɗin da bai taɓa samu ba a shekara. Lalle insha Allah. Kuma da yake ana yin shi ne da azumi, to shi yasa muka fito da sirrin yanzu da azumin nan a yi shi, kaga insha Allah za a ga fa'idar shi.